Ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ah. Yayi plana.
Wannan sabon bidiyo ya yi matuƙar tayarwa da mutane hankali, musamman 'yan masana'antar Kannywood da kuma masoyan jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Duba da irin yanayin yadda aka hango ta tana rungumar wani gardi wanda ba muharraminta ba. Hakikanin gaskiya wannan ya haifar da tasgaro a cikin masana'antar Kannywood, duba da irin zage-zagen da kuma zargin da ake wa manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood din a dangane da kasancewarsu jarumai a cikin masana'antar, wanda ake ganin cewa sun daɗe kuma sun saba da aikata irin wannan alfasha, yasa yanzu ma har abin ya zame masu jiki, ba sa jin kunyar aikatawa a kowane lokaci idan suka ga dama. Kamar yadda yanzu aka hango jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta aikata wannan alfasha wanda ya tada cece kuce, ita ma kuma bata yi tunanin hakan zai haifu ba. Duba da yanayin yadda aka ɗau bidiyon abin da take aikatawa, ita kanta bata san za a ɗau wannan bidiyo ba. Sakamakon abin da ya bata ƙarfin gwiwa kenan wajen rungume wannan namiji a matsayinsa na wanda ba muharraminta ba, kuma matsayinta na jarumar masana'antar Kannywood, wanda ta san idan har ta yi hakan hakika zai haifar mata da cece kuce a ɓangaroruwan mutane masu gani. Yanayin yadda mutane kuma suka yarda da ita kuma suke nishaɗantuwa da ita, kuma take malama mai faɗakarwa mai wa'azantarwa a irin fina-finan da take fitowa, wannan abu ya sa mutane ƙasa a gwiwa. Ku biyo mu da subscribe da ƙararrawa don ganin ya ta kasance. Hakika jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta yi matuƙar zubowa da kanta mutunci yanayin yadda mutane suke faɗa, kuma ta yi matuƙar zubowa da 'yan masana'antar Kannywood ɗin mutunci. Yanayi ya nuna cewa ko da mutum ɗan uwanka ne na jini, idan dai har ba wanda kuka fito ciki ɗaya ba, bai kamata ya ma irin wannan rungumar ba. Kuma bincike ya nuna cewa hakika ita dai jaruma Hadiza Aliyu Gabon wannan bai kasance wani ɗan uwanta ba ko kuma wani ɓangare na jikinta ba, kawai dai ta kasance mace wacce take da son rungumar maza, tana son ta irin al'ada wacce take ta sha bamban da yanayin addininta. Sai dai mutane da dama kuma sun ce a daina ganin laifin jarumar Hadiza Aliyu Gabon, duba da yanayin yadda ta kasance ba 'yar nan ƙasa Najeriya ba. Sai dai kuma ko da ba 'yan nan ƙasa Najeriya ba, mutane suna ƙalubanta da cewa ko da bata kasance 'yar ƙasa Najeriya ba, tunda ta kasance wacce ta karɓi addinin Musulunci, bai kamata a ce tana irin wannan halayya ba. Hakan ya sha bamban da yanayin al'ada irin ta musulmi. Ko da dai ita ba Bahaushiya bace, bai kamata a ce ita kuma tana aikata irin waɗannan abubuwan ba, duba da cewa ta kasance ɗaya daga cikin mace wacce take faɗakar da Hausawan akan cewa ga yanayin yadda za su yi tarbiyyarsu ta inganta, kuma su je su yi abubuwa waɗanda suka dace wanda mutane ya su gani su sha'awa. Amma idan aka hango ta tana aikata alfasha, hakan ba zai wa mutane daɗi da kuma kyau ba. Lalle babu shakka ita dai Hadiza Aliyu Gabon ta shiga komar mutane waɗanda suke da jin haushinta kan wasu abubuwa da take aikatawa, wanda yanzu haka ake ta faɗan albarkacin baki akan fitowar wannan sabon bidiyo nata, wanda ko kaɗan jarumar har yanzu ba a ji ta faɗi wani abu da ya shafi wannan fitowar bidiyon nata ba, ba a ji ta fito ta musanta ba, ba kuma a ji ta fito ta kare kanta a dangane da abin da aka hango ta yin ba. Sai dai masu sauraron mu ne da kullun, shin menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyo? Kuma dai bari mu sa muku bidiyon kuma ku kalla domin ku tabbatar da irin abubuwan da aka gani a cikin wannan bidiyo har ake kalubalantar jarumar.
Ah. Yayi plana.
Wannan shine sabon bidiyon da yasa ake kalubalantar jarumar masana'antar Kano ɗin, wato Hadiza Aliyu Gabon. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da irin abubuwan da suke zuciyarku da menene za ku bayyana, menene ra'ayinku a dangane da fitowar wannan bidiyo na jarumar.